Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhaila kashi na 6. Ta ɓangaren Suhaila, duk tattaunawa da Momi ta yi wa Salma a kunnenta, dan tana tsaye jikin ƙofar da nufin ta zo ba wa Salma haƙuri. Tunda ta ji dawowar Momi, ta yanke shawarar ta je ta ba ma Salma haƙuri, dan kar Momi ta ce za ta kore ta. Bayan Momi ta haura, sai Suhaila ta biyo bayanta, har ta ɗan dakata saboda tsoron hukuncin da Momi za ta yanke mata. Sannan ta ƙarasa ƙofar ɗakin. Ta yi kamar za ta shiga, sai ta dakata saboda fargaba. A nan ta jiyo duk maganar Momi, matsanancin tsoro ya kama Suhailat. Ta kasa ɗaga ƙafar ta balle ta iya tafiya. Can ta ji Salma na cewa, "Momi, zan yadda kika ce, amma wallahi sai Safwan ya gane kuransa, duk da ina son sa. Yawwa, ko ke fa ki saki jiki ki yi walwala. Kina ma ƙoƙarin zuba masa maganin nan kuwa?" "Eh, ina zuba masa." "Yawwa, ki yi ta saka masa, shine zai bamu damar aikin mu cikin sauƙi. Amma da fatan kin yanke shawara akan abin da muka tattauna jiya da ke ko?" "Ina yanke shawara, zan yi yadda kike so. Dan yau na ji bana son aurensa akan abin da ya min, saboda yadda ya wulaƙanta ni a gaban 'yar aiki." "Kwantar da hankalinki, ba dai gobe in Allah ya kai mu Alhaji zai dawo ba, to aikinmu zai fara. Ke dai ki zuba ido kika ikon Allah." Salma ta yi murmushi, "Shi yasa nake son ki, Momi na, kina son farin ciki na. Ba dole na so farin cikin ki ba, ke ce ɗaya gare ni. Kin ga, bari na je na samu Suhailat na bata maganin da za ta dinga sakawa Alhaji a ruwa da abin sha. Kin san ita ce mai aiki, dole ita ma sai ta taya mu da wasu abin. Shi yasa na ce ki cire idonki a kanta." Suhaila jin motsin Momi alamar ta miƙe yasa ta bar gurin da gudu-gudu. Ta kusa faɗuwa gurin sauri ta toshe bakinta saboda kukan da yake son fin ƙarfinta. Ta buɗe ɗakinta a hankali ta shige ta kwanta bisa katifa. Ta yi lamo kamar tana barci. Momi ta shigo ɗakin ta tattata tana barci. "Au, barci kike yi? To bari na barki, an jima ma yi magana." Cewar Momi sai ta juya ta fita. Sala ta kankame jikinta, idan tana fidda hawaye masu zafi. Nan take zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Na shiga uku. Wani irin abu ke shirin faruwa da ni? Na guje wa tarkon Umma na faɗa wani bala'in. Allah ka kawo min ɗauki, kai ne kaɗai majiɓancin al'amuran bawa. Ta yi maganar a zuci, a fili kuma bakinta yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. A hankali a haka kuma wani irin barci ya kwashe ta mai cike da ruɗani. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 2 na rana. Ta shiga bayi ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala ta fito ta shirya ta gabatar da sallah. Bayan ta yi ta ɗauko Alƙur'anin ne wanda dama ta zo da shi, ta zauna ta fara karantawa a hankali. Ta jima tana yi har sai da ta ji zuciyarta ta samu natsuwa bisa ga abin da kunnenta ya ji. A hankali ta ji tsoro ya gushe a zuciyarta. Ta saki wani guntun murmushi mai cike da ma'anoni. Ta ɗauki ƙudurin za ta dinga saka wasu Safwan a cikin za ta riƙa saka su a cikin addu'o'inta akan Allah ya kare su daga sharrin Momi. Ta yi addu'a ta shafa ta miƙe ta adana Alƙur'anin. Sannan ta fito zuwa falo da ƙwarin gwiwarta ta samu Momi da Salma, ta rusuna ta gaishe da Momi. Ta koma ta samu guri ta zauna a ƙasa ta mai da hankalinta ga TV. Ta nuna bata san ma Salma na gurin ba, dan ta ci gaba ɗaya ma bata jin tsoronta. Salma abin ya bata mamaki kuma ta kular da ita, ta ce a ranta, "Lalle yarinyar nan zan yi maganin ki." Sala na jin su suna ta hira, amma ta nuna bata jin abin da suke cewa. A zuciyarsa kuma tana jin ƙwarin gwiwar ci gaba da aiki a gidan. Tunda ta san mugun nufin Momi akan su Safwan, tana son taimakonsa. Safwan da Boy kuma suka shigo suka same su a falon. Boy ya rugo da gudu ya faɗa jikin Sala yana ta dariya. Ita ma tana mai dariya. "Boy, ka dawo, da fatan ka yi karatu sosai." "I baby, na yi karatu." "Boy, zo nan." Salma ta ce cikin ɗaga murya. Ya tashi ya je jiki ba ƙwari kamar zai yi kuka. Safwan ya gaida Momi ta amsa cike da fara'a, ko kaɗan bata nuna masa damuwa ba akan abin da Salma ta gaya mata. "Sala, tashi tashi ki ɗauko masa abinci ki jera a dining," cewar Momi. Sala ta jera masu komai, Safwan ya kama hannun Boy suka wuce dining. Sala ta zauna a gefe, bayan sun gama ci ta kwashe kayan ta kai kicin ta gyara wajen. Suka koma falo suka zauna, Safwan ya kalli Salma ya ce, "Salma, ki je ki canza ma Yasir kaya, kin bar shi da uniform a ciki." Ta harare shi ta yi tsaki sai ta miƙe ta haura sama. Boy ya bi bayan ta, Momi ta juya ga Safwan ta ce, "Salma, ki je ki canza ma Yasir kaya, kin bar shi da uniform a ciki." Ta harare shi ta yi tsaki sai ta miƙe ta haura sama. Boy ya bi bayan ta. Momi ta juya ga Safwan ta ce, "Ka yi haƙuri da Salma, har yanzu da yarinta a kanta." Safwan ya murmushi, mai shekara 27 a ce yarinta, iskanci ne da rashin tarbiyya. Ya ambata a zuciyarsa, a fili kuma ya ce, "Ai Momi, ba komai, yauwa, Allah ya albarka. Amin. Safwan, bari na aike ka kai da Salat. Kasuwa nake so ka kai ta, ta yi min cefane." Salat ta miƙe ta je ɗaki ta sanya hijab. Ta fito, Momi ta miƙa masa kuɗi da list ɗin kayan da take buƙata suka fito. Sun shiga mota, mai gadi ya buɗe masu gate. Bayan sun isa Central Market suka yi sayayyar duk kayan da Momi ta lissafa.
Bayan sun gama suka kamo hanyar dawowa. Suna cikin tafiya a mota Safwan ya kalli Suhailat ya kira sunanta, ta amsa ba tare da ta jiyo ta kalle shi ba. Ina so ki gaya min ke wace ce? Insha Allah za ki same ni da riƙe miki amana. Ki yarda da ni. Suhailat ta yi murmushi bata ce komai ba. Safwan ya juyo ya kalle ta, sai ta sinne kai ƙasa. Zan baka labari na, amma in ma ina so na san kai ko waye. Safwan ya murmushi, Suhailat sarkin wayo. To ba damuwa, ni ma zan baki nawa labarin. Yanzu bari na samu guri mai kyau na yi fakin sai mu yi magana. Suhaila ta ce to, ya shiga wani layi da ba mutane, ya fakin ya juyo ya kalle ta. Yanzu ke nake saurare. Ta yi murmushi ta nisa kana ta shiga bashi labarinta iya wanda ta sani ba tare da ta raga masa komai ba. Kuka ya kubuce mata da ta zo kan labarin rasuwar mahaifinta. Sai da ta mai isar ta sannan ta yi shiru ta share hawayenta. Ta ci gaba da bashi labari har zuwa abin da ya sanadin fara aikinta a gidansu. Duk suka yi shiru, kowanne da abin da yake sakawa a ransa. Can Safwan ya nisa ya magana cikin sanyin jiki. Sale, ki daina kuka, ki yi hamdala ga Allah. Ki sani kowane bawa da yadda Allah yake jarabtarsa. Na tausaya miki matuƙa domin a nawa ganin kin yi ƙarama da irin wannan ƙalubalen. Amma haka Allah ya tsara miki, naki zanen ƙaddarar. Ina so ki ɗaga ido ki kalle ni. Sale ta ɗago suka haɗa ido, dukkansu sai da suka ji wani yara a jikinsu. Idanunta sun yi ja saboda kukan da ta yi, haka shi ma idonsa sun yi ja saboda tausayinsa. Kuma labarinta ya ɗaga masa hankali, ya ce kin yarda da ni? Ta ɗaga masa kai alamar i. To zan kasance ɗan uwa a gare ki, mai share miki hawaye, duk wuya duk rintsi. Insha Allah zan kasance mai sa ki farin ciki. Daga yau mun zama abokai, ƴan uwa kuma aminai. Kin amince? Sahala ta murmushi na jin daɗi, dama burinta bai wuce hakan ba, dan saboda ta haka ne za ta iya taimakon sa akan makircin Momi. Ta ce na yarda da kai kuma na amince. Daga yau kin daina kuka, ni Safwan na zama mai share miki hawaye. Na gode yayi Safwan, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin Ukuti, yanzu kin ga yamma ta yi, mu wuce gida. Zuwa wani lokacin in mun haɗu zan baki labari na. To yaya Safwan, Allah ya kai mu. Ya ce amin, ya tada mota suka ci gaba da tafiya suna hira. Sun kusa gida Sahila ta jiyo ta kalle shi ta ce, Ya Safwan, ina so dan Allah ka riƙa yin sallar dare, kana yawaita addu'o'i, ni ma kuma ka sa ni a ciki. Insha Allah ƙanwata zan yi, na gode da tunatarwa, ni ma na gode da ka fahimce ni. A haka suka isa gida cike da walwala, yayi fakin suka ɗauki kayan cefanen da suka siyo, sannan suka shiga da su falo ba su samu kowa ba. Suka ajiye a nan Safwan ya shige side ɗinsa, ita kuma Suhailat ta wuce sama don ta gaya wa Momi sun dawo. Asalin Safwan. Asalin Safwan sunan mahaifinsa Alhaji Ahmad Bulama, mahaifiyarsa kuma Hajiya Khadija. Asalin mahaifinsa ɗan Maiduguri ne, mahaifiyar Ahmad kuma ta rasu wajen haihuwarsa ne. Haka shi ma mahaifinsa ya rasu a lokacin yana ƙarami. Baffa Tijjani ya rasu a lokacin yana ƙarami. Baffa Tijjani ƙanin mahaifinsa ne, shi ne ya ci gaba da riƙonsa har ya girma. Da gadon sai ya karatun boko. Alhaji Ahmad ya yi karatun boko sosai, wanda duk cikin family su ne ya fidda zakka. Sannan sauran 'yan uwansa ma ba su yi ba sai karatun allo. Ya yi karatunsa a cikin garin Maiduguri har ya gama digiri ɗinsa. Bayan wani lokaci aka tura shi bautar ƙasa a garin Gombe. Yana koyarwa a babban sakandare na garin Gombe, a nan ne Allah ya haɗa shi da Khadija. Soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Bayan ya gama sabis ɗin shi ya koma Maiduguri da zancen auren Khadija. Da farko Baffa Tijjani ya ƙi yarda, sai daga baya ya yarda. Suka ɗauki hanyar Gombe sai gidan su Khadija. Alhaji Kabiru mahaifin Khadija ya masa tarba mai kyau. Suka yi magana har aka yanke sadaki da kuma saka ranar biki wata ɗaya. Mahaifan Ahmad sun yi farin ciki sosai sannan suka kama hanyar komawa Maiduguri. A ranar biki an yi ɗaurin aure lafiya inda manyan mutane suka halarta wannan ɗaurin aure. Khadija ita kaɗai Allah ya ba su, mahaifiyarta ta yi kuka matuƙa a lokacin da za a tafi da ita gidan mijinta garin Maiduguri. Alhamdulillah sun isa lafiya sannan sun samu tarba mai kyau. Bayan kowa ya watse aka bar amarya ita da angonta. Ango ya angwance da amaryarsa tamkar yadda musulunci ya tanada. Bayan watanni Khadija ta samu ciki, murna gurin Ahmad ba a cewa komai. Haka suka yi ta tarairaya cikin har Allah ya sa ya isa haihuwa. Ta haifo ɗanta santalele mai kyawu. Kowa in ya gan shi sai ya yi sha'awarsa. Yaro dai ya yi kama da mahaifinsa ya kuma ɗauko hasken mahaifiyarsa. Gaskiya ya haɗa kyau na iyayensa. Dan dukkansu tabarkalla masha Allah. Yaro ya ci suna Safwan. A cikin wannan yanayi ne Ahmad ya samu aiki a garin Lagos. Haka ya bar Khadija da Safwan ya tafi. A kwana a tashi ba wuya Safwan sai wayo yake. Ahmad kuma Allah yana ƙara buɗa masa. Don komai ya canza na rayuwarsu. Duk ƙarshen wata yake zuwa ya yi kwana 2 ya koma. Dama gidan gadonsa suke zama na mahaifinsa da ya rasu ya bar masa. Ya gyara gidan ya koma na zamani. Bayan shekara 3 Safwan ya yi wayo har ya fara zuwa makaranta. A shekarar Ahmad ya biya wa Ahmad Baffa Tijjani Makka da shi kansa da kuma matarsa Khadija. Sun je aikin hajji lafiya inda aka bar Safwan a hannun matar Baffa.
Buɗi ya ƙaru ma Ahmad a wannan lokacin, har an fara saka shi a jerin manyan masu kuɗi, saboda a wannan zamanin duk wanda ya boko baya rasa abin yi. A haka ne aka masa transfer ɗin aiki zuwa garin Kaduna. Alhaji Ahmad bai so haka ba, amma ba yadda zai yi. Haka ya dawo ya tattaro iyalin suka dawo garin Kaduna. Suka samu gida a Malali, sannan aka nema wa Safwan makarantar boko. Yana zuwa sannan da yamma ya je Islamiyya. Alhaji Ahmad ya samu ci gaba sosai, har Hajiya Khadija ta ƙara samun wani cikin, wanda ya dinga bata wahala, ƙarshe ma ta yi ɓarin cikin. Bayan wani lokaci sai Allah ya ƙara bata wani ciki. Haka ta yi ta laulayi, kullum su ne yawo asibiti. A haka har cikin ya kai haihuwa. A cikin wani dare ta farka naƙuda, Alhaji Ahmad ya ɗauke ta sai asibiti. Suna isa aka wuce da ita labor room, jini ya ɓalle mata, kafin wani lokaci ta galabaita. Likita ya yanke shawarar za a yi mata tiyata. Suna kan suna ba ta taimako numfashinta ya fara ɗaukewa, kafin su yi wani abu ma rai ya yi halinsa. Nurses da suke gurin wannan mutuwa ya girgiza su, sannan sun tausaya wa Alhaji sosai don sun rasa wanda zai tunkare shi da zancen. Dakta ne ya iya fitowa ya sanar da shi rasuwar matarsa. Yanke jiki ya faɗi, take aka wuce da shi emergency room. Suka ba shi taimako aka samu ya farfaɗo ya samu barci. Bayan sallar asuba ya farka, amma gaba ɗaya baya iya motsa jikinsa. Sakamakon jininsa ya hau, ya sa wata nurse ta miƙo masa telefon ta cikin asibitin, ya danna lambar amininsa Malam Tukur. Ya gaya masa abin da ya faru. Ba a ɗau lokaci ba Tukur ya zo ya yi ƙoƙari aka ɗauki gawar Khadija aka kai ta gida, sannan ya yi waya family house ɗinsu. Ya ce a je a gaya wa Baffa Tijjani, sannan ya kira mahaifin Khadija, su ma suka kamo hanya.
Misalin ƙarfe 5 rana an yi wa Khadija sutura. Mutanen Gombe sun iso lafiya, amma mutanen Maiduguri ba su iso ba, suna kan hanya. An kai ta gidanta na gaskiya, Ahmad kuma aka sallame shi ya dawo gida. Mutanen Maiduguri sun iso lafiya, inda Baffa Tijjani da yaransa da matarsa duk sun zo suka yi gaisuwa. Bayan kwana 7 kowa ya koma garinsa, aka bar Ahmad da Safwanu su kaɗai a gidan. Ahmad shi kewa Safwanu komai tun bai saba ba har ya saba. Shekara 3 da rasuwar Khadija, Ahmad ya ƙara samun buɗi sosai har ya buɗe sabon kamfaninsa wanda yake odar kaya a ƙasar waje. Safwan kuma yana da shekara 7 yana ta ƙoƙarin zuwa makaranta. Gashi Allah ya bashi kaifin basira. Duk zuwan da za su yi Maiduguri, Baffa Tijjani sai ya yi wa Ahmad faɗa akan ya yi aure, amma ya ƙi. Saboda har lokacin ya kasa mantawa da mutuwar Khadija. Haka rayuwa ta ci gaba tafiya har Safwan na da shekara 15. Ahmad ya yi aure family ya ƙi aure, family kowa sai magana suke yi, sai dai ya ba su haƙuri ya ce zai yi. A gurin aikinsa akwai wata mata mai suna Bubura, tana kawo musu kayan saidawa, kama daga atamfofi da kayan yara. Da yawan ma'aikata sukan yi siyayya a gunta. Bubura mace ce kyakkyawa son kowa, sai dai ba ta da kamun kai, asalinta shuwa ce. Yawon duniya ya sa ta bar garinsu, sanadin kashe auren da ta yi ta ɓalle ta shigo duniya. Hakan shi ya sanadin haɗuwarta da Asabe a sana'ar karuwanci. A haka ne wani saurayinta ya banka mata ciki, shine ta haifi ‘ya mace ta sanya mata suna Salma. Tunda saurayin ya ga ta haihu sai ya gudu ya bar ta da Salma. Ta rasa madafa, da ƙyar da siɗin goshi ta samu jali take yawo ma'aikata don sai da kaya. Tun lokacin da ta ƙyalla ido ta ga Alhaji Ahmad ta ƙwallafa rai a kansa. Shi ko kallon arziki baya yi mata saboda ya tsani mace mara kamun kai. Bayan kwanaki Kubura ta haɗu da ƙawarta Asabe, ta gaya mata matsalarta akan Alhaji Ahmad. Asabe ta yi dariya ta ce, "Zauna nan namiji ya ɗaga miki hankali. Inda kina son sa ai ba abu ba ne ba mai wuya mu shawo kansa, kuɗinki ne kawai zai yi aiki."
To kina ganin ta ina zan ɓullo masa? Gidan boka a Tsabibi zan kai ki, ya baki asirin da zaki jawo hankalin shi ba tare da kin sha wahala ba. Gaskiya kin kawo shawara mai kyau. Na gode. Yanzu yaushe za mu je gun boka? Ani ko yanzu kika shirya ma mu je. Mu bari zuwa gobe sai mu je. Haka suka bar zancen suka ɗauko wani hirar daban. Bayan sun je gidan boka ya bata magani wanda za ta turare jikinta da shi, sannan da kwalli wanda za ta dinga kwalli wanda za ta riƙa shafawa a idonta. Sai ta yi ƙoƙari su haɗa ido da shi, sannan ta dinga yawan saka kaya mai kalar bulu, saboda hakan ne zai sa sihirin ya kama shi sosai. Sauran aiki shi zai ƙarasa. Kubura ta bashi kuɗi masu tsoka, haka ta je ta aiwatar da duk abin da boka ya saka ta. Wasa wasa aikin boka ya soma aiki. Ahmad mutum ne mai ƙoƙarin ibada da yawan addu'a, sai dai sanadin da ya sa asirin Kubura ya kama shi akan kwana ɗaya da ya manta da addu'a fita daga gida. Lokacin yana sauri ya taho gun aiki saboda ya yi latti.
Wata ɗaya bayan haka soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu wanda har ya fara shirin aurenta. Ba ɗawan lokaci ba aka yi auren Alhaji Ahmad da Kubura. Ta tare a gidansu na Malali inda yake zama da Safwan. Kubura ba ta da wani buri da ya wuce ta ga ta mallake Alhaji da dukiyarsa. Kullum da wannan ƙudurin take kwana take tashi da shi a ranta. Tunda ta ga Safwan hankalinta ya tashi saboda ta ga Alhaji yana ji da shi sosai, ta yi ƙudurin sai ta raba su. Ita ce kullum gidan boka amma burinta ya ƙi cika. Safwan ya riƙe ta tamkar mahaifiyarsa saboda ba ta taɓa nuna masa tsana ba ko mugunta.
Tana nuna masa tsantsar so kamar ita ce ta haife shi. Wannan yasa Alhaji Ahmad ke ji da ita, sannan ga 'yarta Salma tana tare da ita, wanda ta yi wa Alhaji bayanin cewa mutuwa mijinta ya barta da Salma. Hakan yasa Alhaji ya riƙe Salma tamkar shi ne ya haife ta. Safwan ya gama makaranta wanda ya fita ƙasar Turkish karatu, ya karanta ɓangaren banki. A can ya yi digiri ɗinsa da masters, bayan ya gama ne ya dawo gida Najeriya. Salma ta girma ta zama budurwa sosai. Ta yi digiri ɗinta akan English tana service. Dama Safwan shekara 3 ya bata. Duk inda Salma ta shiga akwai feelings da jiji da kai, tamkar wata 'yar shugaban ƙasa. Alhaji Ahmad da suke kira da Dadi ya ɗaure mata ga kuɗi da yake bata. Sun tare a sabon gidansu da ke unguwar Rimi GRA, hakan ya ƙara wa Salma girman kai. Kwata-kwata ba ta da kamun kai, ita ce bin maza, duk ta gama sai da mutuncinta a wajen. Kullum Dadi yana maganar yawan fitarta a mota, amma Momi take ɗaure mata gindi yin komai. Hausawa sun ce dama da wuya barewa ta gudu ɗan ta yi rarrafe.
To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.